Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana janja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana janja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kansa, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka janyo hankalinta ta rabu da wancan ta dawo gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, amma kuma lokaci ɗaya kawai sai ta zo ta juya ma baya, ka buga, ka buga amma ta ƙi. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai kana da budurwa ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, ka yi wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Bayan ka samo farar takarda, ka samo tawada, sai ka samo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Amma da itacen lalle za ka ga an buɗe abubuwa guda bakwai ɗin nan, to kai ma za ka buɗe su kamar yadda ka buɗe ɗin nan. Za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Ka Yi sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka wannan takardar sai ka naɗe ta, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, za ka zo za ka yi bayan ta zama layan nan, to za ka bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 dare nan ya yi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya. Sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka janyo min ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ka sake tona rami sai ka binne ta. In ka yi wannan za ka.